Ku saurara, bari mu yi bayani a nan. Abinda muke so mu yi bayani akan magana itikafi. Kamar yadda nake gaya muku da kuma wannan sallah dare da za a yi na tahajjud, duk shi da zan yi bayani. Kar mata ta fito za ta yi sallan tahajjudi, in za ta fito ta fito da mijinta. In za ta fito ta fito da mijinta, ko kuma mijinta ya ba da izini ta zo da muharraminta. Wato in za ta je sallan tahajjudi, wannan shine daidai. Fita ita kaɗai ta tafi sallan tahajjudi yana kawo zargi-zargi da yawa, yana kawo maganganu da yawa. Ina fata an gane. Ita mace in ta yi sallah ɗakinta, matan aure da izinin mijinta ya fi lada. Amma miji, namiji ya je masallaci ya yi sallah ya fi lada shi kuma. Kuna gane karatun? Amma idan matan ta ga ba za ta iya karanta ayoyin nan ba saboda ba ta iya karatu ba, kuma ba za ta iya buɗe Ƙur'ani tana kallo tana karantawa ba, ita ta fi so ta je jam'i, to sai su zo da mai gidanta. Ta yi alwala, in ta yi alwala kuma sai ta zo da mai gidanta, in sun zo kuma sai a zo a yi wannan nafilfili, su roƙi rahaman duniya da rahaman lahira. Ina fata an gane. Kuma kar mata ta zama mijinta zai itikafi ta ce masa bata yadda ba, ina zai je. Kada ta yi haka nan. Idan ya ce zai yi itikafi, sai ta tambaye shi wani masallaci. In ya faɗi masallacin, sai ta ce masa a masallacin da ake itikafi ana rubutu, ana saka hannu, akwai fom da ake bayarwa, gudun saboda kar wani ɗan ta'adda ya shigo, kuma gudun kar wani abu ya zo ya faru ba a san wanda suke cikin masallacin ba. Kowanne ne da list ɗin sunayensu da adireshinsu. Wannan dalilan shi yasa ake yin wannan. Kuma dalili na biyu, za a gane adadin mutanen da aka yi rijista, an san da su. Kamar gwamnati yanzu a tambaya a Najeriya, government workers mu nawa, guda nawa ne ake da shi a Najeriya? Kamar irin su Qatar, su Kuwait, kun gane, su Bahrain, su sun san, su Dubai sun san adadin ma'aikatansu. Najeriya ma ta san adadin ma'aikatanta, kun gane? To shine sai a ce wanda gwamnati ta san da rijistansu, sai a ce mutanen ƙasan ba su wuce 1 miliyan ba, saboda wanda gwamnati ne take da lissafinsu. Amma akwai wanda suke nan a gefe wanda gwamnati bata san da lissafinsu ba. To shine sai kaga mutane an ƙaru an dewa. Shi ko zaɓe ne na siyasa, wajen jefa ƙuri'a, wanda gwamnati ta tantance, wanda gwamnati ta san take da abun nan na ƙuri'a, take da rijistansu, ta san da su, shine sai a ce jiha kaza, mutanen da suke cikin jiha kaza ba su wuce miliyan 1.5 ba ko miliyan 2. Kai kuma in kana kallo sai ka ce ai ko mutanen da suke jihan sun fi miliyan 3. A'a, ita wanda gwamnati take da shi a rubuce, wanda gwamnati take da shi a rubuce, mutanen duniya ba su wuce, ba su kai biliyan 9 ba. Wanda suke take rubuce a hannun gwamnati, mutanen da suke duniya ba su kai biliyan 9 ba. Ina fata an gane. Amma in aka yi lissafi, mutanen duniya sun kai biliyan 9. A yau ma akwai matan da ta haihu, kun gane? To saboda haka wannan shine lissafin abin da nake so ku gane. Don haka duk matan da za ta fita ta je itikafi ko ta je tahajjudi, wato sallan dare, ta nemi mijinta izini su je tare, babu laifi, ko kuma ta je da ainihin uwar miji, ko ta je da ainihin wato kishiyarta sun tafi tare, ko kanuwan miji, ko kuma yar miji, ko baban miji, duka ana iya tafiya, wannan babu laifi. Ina fata an gane. Domin a addinin Musulunci, idan mata ta yi kwalliya, baban miji ba laifi ba ne don ya ga kwalliyarta, ‘'ya'yanta ba laifi ba ne don sun ga kwalliyanta. Ina fata an gane. Mata ‘'yan uwanta ba laifi ba ne in sun ga kwalliyanta. Da wannan ne malamai suka ce mata za ta iya yin kwalliya. Idan ta yi kwalliya daga gida, in za ta fita anguwa, ko da tana da gele, ta samu hijabi babba ta rufe jikinta, ta ɓoye gele. Idan ta je cikin mata 'yan uwanta, ba kan titi inda maza za su ganta ba, sai ta fito da gele kuma sai ta yafa nan, kuma sai ta bar kwalliyanta domin a gani. Amma in ta bar hijabin ma menene? Ai ba wani abu, ibada ne. Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.